So kenan, littafi na uku. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabin rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alƙiyama. Littafin so kenan, littafi na uku. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda juyawa ta yi tana faɗin, lafiya ko Rumaisatu kike ta sambato ke kaɗai? Ina fa lafiya Kaujut, wancan malamin naku mai ɗan banzan kallo ya addabe ni, ba dama na daga idanuwa sai mu haɗa idanuwa da shi. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Waro idanuwanta ta tana faɗin, halan ma baki san me yake idan yana kallon ki ba ko? Tsaf to yake karantar dukkanin wani motsin ki, shi kam Allah ya bashi wannan baiwar. Ai kan bai more baiwa ba wallahi. Mutum ya zuba mutane waɗannan firgitattun idanuwan nashi sai ka ce maye yana karantar su. Allah, wannan kan dai bai more baiwa ba. Dariya Kaujut ta saka, wanda hakan ya sa malamar ajin su kallo inda suke tana faɗin, kai ke kam Kaujut wallahi baki ji daɗin halinki ba. Yanzu sabuwar zuwan kike so ki koya wa shegen surutun nan naki? To gulmar uban me kuke? Kai haba malama, idan kina faɗin haka ai sai ki sa kowa ma ya ɗauke ni irin ma parrot ɗin nan. Malama Aisha ta ce, ai bakin naki ne parrot ɗin, ke kuma ma wallahi me ma sunanki? Kar ki biye wa Kaujut to ta koya miki shashancinta. Kafin wani ya ce wani abu suka jiyo muryar Malam Hamid ɗin na faɗin, malama ai wannan kina ganin ta ma ta ma fi Kaujut surutu, sai kin saka musu idanuwa sosai saboda wasa. Ta gefen idanuwa take kallon shi tare da yin ƙasa da kanta tana ɗan hararansa kaɗan, wanda duk abin da take yana ganin ta don gaba ɗaya idanuwansa na akan ta bai ɗaga ba. Malama Aisha ta ce, ai kam insha Allah malam zan kiyaye, in ma ba haka ba ai sai ta koya ma wasu ma da yawa. To an dai yi abubuwa da dama a cikin wannan aji wanda ba sai mun tsaya muna ɓata lokaci a wannan aji nasu ba. Abubuwa da yawa sun faru har one week fast. Rumaisa ce ta taɓo Jamila bayan sun zauna gurin sallah ta ce, don Allah Jamila, kina da gona? Kina da goma ki bani, wallahi ruwa nake so na sha kuma ma bana da kuɗin siya. Jamila ta ce, eh ina da 20 a jakata, idan aka koma aji sai ki zo ajin mu ki karɓa kin ji. Hakan ko aka yi, domin dai bayan kammala askar kowa ya nufi ajin su. Banda Rumaisa da ta bi bayan Jamila zuwa ajin su don ta karɓo kuɗin siyan ruwa. Tana fitowa daga ajin suka kicibus da Malam Hamid riƙe da zabgegiyar bulala, yana ganin ta ya ce, yauwa dama gurin kiza ne. Mu ba a mana yawo a cikin makaranta. Baki ga kowa ajin su ya nufa ba? Sai ke zaki tafi ajin wasu ki je ki zauna zaman jira ko? Rumaisa ta buɗe baki da niyyar magana sai kawai saukar bulala ta ji ta ko'ina a jikinta. Ta ɗago da sauri tana duban farfajiyar makarantar, ai kam ta ga samarin makarantar idanuwansu a kanta. Sosai ta ji wani ɓacin rai ya lulluɓe ta, ai bata san lokacin da ta ɓalla wa Malam Hamid wata harara ba ta shiga ajinsu. Shi kam sakin baki yayi yana mamakin halinta kuma ya fuskanci ba wanda take ma hakan sai shi. Don a satin da take cikin makarantar nan yana ganin yadda take girmama kowa kuma take sakewa da su, sai dai shi kan ban da shi. Ya gama wani irin kallo take jifan shi da shi idan suka haɗa idanuwa da ita. Rumaisa kam tana zama kan desk ɗinta ta kife kanta tana jin wasu zafafan hawaye suna bin cikin kuncinta. Tabbas bulalar da zafi, ko ta ce ma yana da zafin hannu, amma ta fi jin zafin dukan da ya mata gaban ƙarfi, gaban ƙartin banza akan zafin bulalar. Dafa kafaɗar ta Kaujut ta yi tana faɗin, ki haƙuri Rumi, wallahi haka nan Malam Hamidu ke bashi da ɗaga ƙafa, shi yasa da dama cikin makarantar nan ba a shiri da shi. Ɗagowa ta yi ta cikin ƙunar rai take faɗin, wallahi ni Kaujut dukansa bai dame ni ba, abun da ya ɓata min rai dukan da ya min cikin gardawan mazan can, ai sai ya janyo su raina ne. Riƙe haɓa Kaujut ta yi tana faɗin, halan ma baki san ma yadda malaman makarantar nan suke ba har yanzu aiko. Ai wallahi muna nan da ke wata rana idan wasu suka yi laifi za ki ga yadda za a ɗame su a gaban kowa lokacin sallah a zane su ba ruwansu, don cewa suke so matsayin ƙananan yara suke kallon mu, har yanzu ba mu girma da ba za a buge mu ba. Tsaki Rumaisa ta ja tana faɗin, ai wallahi wannan dukan da ya min wallahi sai na rama wata rana, don wallahi ban yafe ba. Haba, ai sai ya tambaye ni me ya kai ni ajin da ba namu ba, kamun nan ya min hukunci.
Sai na sanar da shi, idan hujjar ba ta yi masa ba shikenan sai ya hukunta ni akan aikata haka, in kuma hujjar ta yi masa shikenan sai ya ƙyale ni. Amma kawai sai ya hau duka na kamar ma an kawo masa jaka ba mace ba. Ko da yake dama na fuskanci kullum cikin samun idanuwa yake, yana jiran kiris ya hau ni da duka kamar ma an aiko shi. Dama kamar ma na san cewar abin da yake nufi kenan. Kafin Kaujut ta buɗe baki Malam Hamid ɗin ya shigo ajin, kasancewar malamar su bata zo ba ranar. Dole ta tsuke bakinta ta yi shiru. Ita kamar Rumaisa hararsa kawai ta yi tare da sakin ƙaramin tsaki a lokacin. Yana lura da ita amma ya share saboda baya jin zai iya kula shirmenta. Kai tsaye hadda ya fara karɓa a hannun kowacce da take cikin ajin. Ko da haka zo kanta don dole ta je ta bashi sosai. Malam Hamid ɗin yayi mamakin ƙoƙarinta domin a izo guda gyara ɗaya kawai yayi mata. Haka kawai ya ji ta samu gurbi a zuciyarsa, domin dai shi ɗin mutum ne mai ƙaunar jajirtaccen ɗalibi wanda yake kulawa da ɓangaren karatu. Hamid, yaya please, cewar Sadiya ƙanwarsa. Tsaki ko in ce tsaki ya ja yana faɗin, wallahi Sadi kin fiye takura. Yanzu saboda Allah ba za ki bar ni na huta ba wai? Turo baki gaba ta cikin shagwaba take faɗin, haba big bro, yanzu idan ma kai min abu, idan baka yi min abu ba to waye zai min? Hararar ta yayi yana faɗin, haka ma idan kika tashi rashin mutuncinki ai ba kya tuna wane ne ni a gurin ki ko? Come on my friend, find your way out of my sight before you enter my troubles. Kuka ta fashe da shi tana bubbuga kafa a ƙasa tamkar irin jaririyar yarinya ko kuma jaririn yaro da yake nema a bashi wani abu. Me Hamid zai yi in banda sakin baki tamkar dolo da hanci yana kallon iya shegen Sadiya? Shi kam dariya ma wallahi ta bashi, she is about 30 years amma take burga take birgima akan abin da bai taka kara ya karya ba tamkar yarinya yar shekara 5. Girgiza kai yayi yana faɗin, oh this girl ko na wawo, oya maza ki je ki shirya, ina jiran ki. Ihun murna ta saka tare da miƙewa ta yi cikin bedroom ɗinta wanda ke gefen na mama. Mama ta buɗe ƙofa ta fito da saurinta tana gyaran hijabin jikinta da ke faɗin, menene me yake damun baby na ne wai? Murmushi kawai Hamid ɗin yayi yana mamakin irin soyayya da ke tsakanin mahaifiyarsa da kuma cousin sister ɗin shi. Au, Al-Hussein, yanzu fi sabilillahi kana ji ina yi maka magana shine kake min dariya, wato ga sabon kamun hauka ko? Sun koyar da kai yana ɗan so sake yana faɗin, Allah ya huci zuciyar mamanmu. Rigimar ɗiyarki ce kawai ta tashi wai dole sai na kai ta shopping. Ni kam kin san ma bana son shiga mota. Taɓe baki mama tai tana kaiwa zaune take faɗin, ni kam Alhussein kana ban mamaki a ce ka taso cikin gata da kuma kuɗi amma kana gudun su. Girgiza kai Hamid yayi yana faɗin, wallahi mama ba wai ina gudun su ba ne. A'a, ina gujewa shagaltar da ni da za su yi ne in har na yarda na amince da duk wani abun da su suke sanya mutum ya aikata. Kuma ni fa wallahi mama na fi son rayuwa masu ƙananan ƙarfi fiye da rayuwar masu kuɗi sosai sosai ɗin nan. Allah ya kyauta. Shi yasa ma ai har yanzu ka kasa samun macen da za ta iya son ka. Dan Allah dubi jikinka. Ka sa wasu banzayen kaya, yanzu ita Sadiyan a hakan za ta bi ka ta ji tana son ka. Sadiya da fitowar ta kenan daga bedroom ɗinta cikin doguwar gown golden color, ta yafe ƙaramin veil da riga. Hakanan komai nata golden color ne. Ta yi matuƙar kyau sosai duk da light makeup ne kawai dai a fuskarta. Domin white powder sai lip gloss shi ma white da kwalli ta saka wa fuskar ta ta ce, "Oh mama, kina son kushe mana big brother, amma ai na san many ladies first for him." Kwarjininsa ne kawai ya sa ma ba sa iya tunkarar shi da magana cewa suna ƙaunarsa ko? Ta ƙarashe magana da tambayar Hamid ɗin. Wani ƙayataccen murmushi na jin daɗi kawai yayi kana ya miƙe yana faɗin, mama sai mun dawo, a yi mana addu'a. Addu'a sosai ta yi musu kana ta ƙara da faɗin kar su jima don yamma ta yi, ba ta buƙatar su zauna har dare ta shiga. Rumaisa, daga ina haka? Cewar ƙarami kenan wanda ke zaune akan dakalin ƙofar shagonsu. Murmushi ta yi sannan ta ce, wallahi na je Anas bin Malik ne, ka san yau Thursday. Jingi ne kai yayi sannan ya ce, idan kin huta ki shirya zuwa anjima ki raka ni wani guri, kin ji? Motsa baki ta yi sannan ta ce, wai zance zan raka ka ne ko me? Ta yi magana tana tsare shi da idanuwa domin tabbatar da inda za ya je da ita. Rike baki yayi yana waro idanuwansa waje yana ce, wai rufa min asiri, ina ɗalibi, ina ni ina budurwa kuma. Kai dai kawai dai ka ce tsoron mata kake, amma ba don haka ba yanzu ƙananan yara ma 'yan mata ke ƙara ƙananan yara ma 'yan mata nawa ke gare su. To dai Migdad Ya ce kai maza ka bashi hanya, kai maza ka bashi hanya, idan ma ba haka ba to wallahi shi aure yake so da wuri. Ƙaramin tsaki ya ja kana ya wuce, ya ce raba ni da shirmen yaran nan maza, ki je ki shirya, daga nan ma je shopping, kin ji? Murmushi ta yi kana tana cikin jin daɗi ta ce ai kam insha Allah ina shiga wanka zan fara na shirya, babu wani hutawa ma da zan yi, kawai sai mu tafi. Bata jira cewarsa ba ta yi gaba ta shigewar ta gida. Da murmushi da shi kaɗai ya san ma'anar wannan murmushin nashi ya bi ta, yana jin wani abu yana shawagi a cikin can zuciyarsa. One face ko kuma in ce one hour past. Rumaisa ta fito cikin shigar doguwar riga ta atamfa white and blue, kasancewar shine base color nata, fari da blue. Ta sanya hijabi har ƙasa blue black, kana tana amfani da white bag and shoe. Da kallo mami da anti suka bi ta lokacin da take ficewa daga gida ba tare da ta tsaya ta yi wa wani magana ga dalilin fitan nata ba. Sai da ta fita antin ta kalli mami tana faɗin, Amina, halan kun yi faɗa da wannan tsagalalliyar jiya da bana nan ko? Kin ga ta yi wani abu tamkar ma bata san da zaman mu ba. Taɓe baki mami ta yi tana faɗin, wallahi Jauhara daga ta shiga banɗaki Wahida kashi ya matse ta, na ce ta fito ta ƙi, wai me yasa bata tashi kashin ba sai da ma ta shiga banɗaki? Shikenan fa abun, karki daɗa karki ƙara. Kuma ke ma kanki shaida ce, idan shegiyar yarinyar nan ta shiga banɗaki sai ka ce ɗakin uwarta, sai an ganta, kuma babu wanda zai zo wai ya ce zai shiga bayan gidan nan yarinyar nan ko yayi mata magana ta kula shi. Yanzu kuma ko gidan uwarwa ma za ta je oho, cewar anti. Carab mami ta karɓe da faɗin gantalinta da ta saba da yawon tambaɗanci da bambaɗanci da ta saba mana. In ba shi ba ina za ta? Tunda ta sako kafafuwan da cikin mal ɗin gabanta yake duka sosai sosai. Ƙarami ya dube ta yana faɗin, lafiya ko Rumaisa? Na gama gaba ɗaya ma yanayinki ya canza. Murmushin yaƙe ta tana faɗin, no, kawai dai gaba ɗaya ne na ji gabana yana faɗuwa, kuma ni ma kaina ban san me yasa ba. Duban ta yi sosai kana ya ce ki ta maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a duk lokacin da kika ji gabanki na faɗuwa. Sadiya ta dube shi tana faɗin, yaya lafiya kuwa? Girgiza kai yayi yana ƙara jin bugun da zuciyarsa ke yi yana ƙara ƙaruwa, ya ce nothing, kawai kaina ne yake sarawa, ki sauri ki gama ɗiban abin da kike da buƙata sai mu tafi ko? Dubansa ta yi sosai kamar ma za ta yi magana, sai kuma ta fasa ta ci gaba da ɗaukan abin da take da buƙata. Wayarsa da take ringing ya ɗauko daga cikin aljihun gaban rigarsa ya ɗaga yana faɗin, zan amsa waya na dawo. Duban Rumaisa ƙarami yayi yana faɗin, bari ma na zagaya ta can, ke ma ki je ki zaɓi abin da kike so. Babu musu ta yi hanyar gurin sai da turaruka da duk kayan ƙamshi, abubuwan su na mata dai, turare na shafawa, na gogawa, na fesawa, na daddannawa, na mulmulawa, na goggogawa, na daddongolawa. Tana yanko kwana shi ma yana yankowa, sai kawai suka yi karo krip. Kasancewar ya fita tsawo ya sanya fuskarta ta bugi gefen kirjinsa. Lokaci guda zukatunsu suka harba da ƙarfi, suka yi wani irin yin sama, suka da suka haɗe a guri ɗaya, ji kake karab. Rumaisa ta yi saurin ja da baya kanta a ƙasa saboda yadda zuciyarta ke wani bugawa, ga wani irin rawa da jikinta ke yi tamkar an sa mata wani abu. A hankali ba tare da ta ɗago kan nata ba ta furta, I'm sorry please. Me ya faɗa da ƙarfi ba tare da ya ma shirya hakan ba, jin muryar da cikin kwanakin nan take masa gizo cikin ƙwaƙwalwarsa da kuma kunnuwansa. Ai da sauri ta ɗago tana kallonsa cikin zarewar idanuwa. Kallon juna suke kowannensu da kalar tunanin da zuciyarsa ke masa a lokacin. Daga gefensa Sadiya ta kira sunansa da ƙarfi tana faɗin, yaya lafiya kuwa? Sosai kunya ta kama su gaba ɗayansu. Hamidu ya shafa sumar kansa ya basar da faɗin, nothing. Kin gama ne? Rumaisa kam saurin zagaye su ta yi ba tare da ta dube su ba, ta yi wucewar ta hankalinta kwance. Sai dai kan ta kasa ɗaukan komai, gaba ɗaya yanayinta ya canza, kuzarinta ya riga da ya gudu ya tafi duniyar da ba zai dawo ba. Haka nan take take fama da faɗuwar gaba babu adadi. A haka ƙarami ya same ta ya ɗan ɓata fuska yana faɗin, wai duk dan mai ma kike? Har tun ɗazun ina jiran ki amma baki ɗauko mai ba. Girgiza kai kawai ta yi domin dai sosai bakin ta yi mata nauyi, ta ma gagara ce masa komai a halin da take ciki. So, na ba ku farkon labari ko in ce na ba ku tsakiyar labari a madadin baya ko? To, na ji gargaɗi na karɓa, mu koma baya kaɗan domin jin yadda labarin yake kai tsaye.
In one week, Rumaisa ta kammala dukkanin wasu shirye-shiryen fara sabis ɗinta a Amsterdam. Sosai ta ji daɗin samun gurbi a hospital ɗin, ko ma ba komai za ta yi nisa da Hamid da kuma dukkan abin da ya shafe shi, musamman ma da Madina ba a nan za ta yi ba, kuma tsakaninta da gida akwai nisa. Hakan ya sa ta shirya zama a camp, in ya so duk weekend sai ta dawo estate ɗinsu. Riga da wando ne jikinta na jeans blue da shirt mai ɗan dogon hannu, sai lab coat faraƙal da ta sanya. Takalmin ƙafarta kuma tissue cover shoe ne. Takalmin ƙafarta cover shoe ne, shi ma kuma blue. Hakan na ɗan ƙaramar jakarta wanda take sawa na mata, wadda ita ma ta ƙunshi 'yan kayan amfaninta na yau da kullum. Ta maƙala abunta na likitoci a wuyanta. Cikin natsuwa take takawa zuwa cikin hospital ɗin, sai dai hakan nan yau ɗin nan kawai tun da ma ta sako kafafuwanta cikin asibitin nan take jin kanta a wani yanayi. A reception ta tsaya ta yi signing, sannan ta saka receptionist ɗin ta duba mata apartment ɗin da yau za ta yi aiki a ciki da kuma ma team ɗin da take aiki a cikinsu. Bayan receptionist ɗin nan ta duba mata, ta ɗago cikin harshen Nasara take faɗin, "Madam, today you are in Al Hussein team as abun nan na ɗan masu taɓin hankali ɗin nan, kun gane ko? Ba na iya ganewa, karatun likitoci ne, a department ɗinsu block 6 wurin yake." Tun sanda ta ji an ambaci Al-Hussein, ta ji gabanta ya bada wani daram dam. Me kenan? Ba dai gudun gara ne ta yi ta tadda zago ba kenan ko? Kallon receptionist ɗin nan ta yi kamar ma za ta ce wani abun, sai kuma ta dage ta ce, "Okay, thanks." Daga haka ta nufi apartment ɗin, don tun zuwanta na farko aka nuna mata lungu da saƙo na asibitin, babu inda ba a kai ta ba. Sanda ta isa jenda da za ta sami abokan aikin nata, wata nurse ta nuna mata wata ƙofa daga nesa tana faɗin ba su daɗe da shiga ofis ɗin Dr. Al-Hussein ba. Kaɗa kai kawai ta yi sannan ta yi mata godiya, kana ta nufi ofis ɗin, wanda tako guda ta yi yana ƙaruwa ne da bugun zuciyarta. Duk wani taka kafanta da za ta yi, to haka nan zuciyarta da gabanta suke faɗuwa. Sai da ta kwankwasa ƙofar aka ba ta permission, sannan ta saka kanta a cikin katafaren ofis ɗin, tana jin yadda zuciyarta ke ƙara wani irin sauri kamar ma za ta fita daga nan ƙirjin nata zuwa waje. A hankali ta ci gaba da takawa cikin ofis ɗin, kanta a ƙasa, kafin nan ta ɗago tana bin mutanen da ke cikin ofis ɗin da idanuwa. Fararen fata guda uku, biyu maza ɗaya mace, sai baƙaƙen fata guda biyu, namiji ɗaya mace ɗaya. Suna tsaye ne daga gaban tebul ɗin mamallakin ofis ɗin, wanda hakan ya sa suka ƙara kare shi. Gaba ɗayansu ita suke kallo, domin kowannensu ya saki abin da yake tafiya, ko kuma in ce abin da yake yi, yana jiran jin meye ne ta shigo da shi. Murmushi tai tana faɗin, "Good morning, I'm Rumaisa Sabo Rano by name and I'm your colleague." Murmushi dukkaninsu suka yi suna mata welcome, kana suka yi mata iso ga leader ɗinsu. Sosai ta zabura lokacin da idanuwansu suka yi tozali da Hamid zaune akan slide cushion. Ya ɗora ƙafafuwansa gaba ɗaya kan tebul ɗin gabansa, ya ɗora ɗaya kan ɗaya. Yana sanye cikin ƙananan kaya, sai lab coat da ke rataye a jikin hanger, wanda ga dukkanin alama tashi ce. Matsewa ta tana mai daidaita natsuwarta ta ce, "Good morning, sir." Sai dai ɗau lokaci mai tsawo kafin cikin basarwa kamar wanda aka yi wa dole ya ce, "Morning." Ta ƙara saita kanta tana ƙara gyara veil ɗin kanta blue, tana faɗin, Am Rumaisatu." Katse ta yi da faɗin, "You are late for your first day. You are not serious and this must be first and the last, don ni bana aiki da sakarkaru. Mark my word. Sannan za mu yi aiki da ke." Ta ƙara saita kanta tana ƙara gyara veil ɗin kanta blue tana faɗin, Am Rumaisatu." Katse ta yi da faɗin, "You are late for your first day. You are not serious and this must be first and the last. Don ni bana aiki da sakarkaru. Mark my word. Sannan za mu yi aiki da ke ne a wajejen yara for just one month. And every day you must attend surgery. Sannan ki duba at least 10 patients. Za ki shigo since 6 a.m. and close by 6 p.m. So you are welcome." Sauƙi numfashi ta yi sannan ta ce, "Thank you, sir, and I am sorry for the late coming."
Gyaɗa kai yayi yana faɗin, "You are welcome." Daga nan ya fara introducing ɗin abokan aikin nata ɗaya bayan ɗaya. Fararen fatar guda biyu maza, ɗaya James Bond, he is an oncologist doctor. Ɗayan kuma John Cena, shi kuma macen kuma Lina Marshall, ita kuma sai Samira Sa'id medical doctor da kuma Imran surgical doctor kamar Rumaisan. Duka duka a nan wurin zamu dakata. Sai mun haɗu da ku a littafi na huɗu domin jin yadda za ta kasance.